Gwamnatin jihar Borno ta lashi takobin sanya dukkanin ɓangarori da suka dace cikin kasafin kuɗin baɗi. Kwamishinan Kasafi da Tsare-tsare, Babagana Mustapha Malambe ne ya bayyana haka yayin taron masu ruwa da tsaki kan shirye-shiryen gabatar da kasafin kuɗin baɗi.
Wannan taro da muka yi al'ada ne wanda ake dama kowane shekara. Bana mun canja salo, mun je gidan rediyo da talabijin, mun yi magana ma jama'a 10 ta hanyar waya, ko mutane da yawa sun faɗi bukatunsu kuma mun rubuta. Wannan kamar misali zama ne za a yi wanda waɗansu kuma kamar al'ada su rubuta su kawo, mu haɗa, mu tantance, mu miƙa ma masana'antu da suke wannan abun saboda a yi sashi a cikin kasafi na kuɗi na shekara mai zuwa.
Taron ya sami halarcin gwamnan jihar Farfesa Babagana Umara Zulum, wanda sakataren gwamnatin jihar Bukar Tijjani ya wakilce shi, kwamishinoni, sakatarorin dindindin, ƙungiyoyin ƙwadago da kuma wakilan ƙungiyoyin fararen hula. Dangane da ƙorafin da wasu daga cikin mahalarta taron suka gabatar, Dr. Babagana Mustapha Malambe ya ce ma'aikatar za ta tuntuɓi hukumomin da suka dace.
Kamar da ta yi magana, za mu yi magana da ita kwamishina na Women Affairs, an suna neman ƙarin kuɗi ne da shekara mai zuwa, za a tabbatar cewa an ƙara musu wannan kuɗin kuma sun yi amfani kamar yadda abin da ya kamata.
A wani ɓangare na taron, an saurari bahasi da shawarwari gami da gabatar da su a rubuce daga mahalarta taron.
Na rehabilitation ɗin wurare da skills acquisition. But we need a safe space. A safe space is where we have all these survivors da za mu ajiye su idan an ci zarafinta, za a yi ta counseling ɗinta.
Ko da yake gwamnanmu mai albarka ya tashi yana struggle a kai, yana da ƙarfin shi bisa billahi.
Juma'a mai kyau dai tun daga Laraba ake gane ta. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.